أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. A cikin ziyarar Imam Hussein akwai fakara da duk mai karatu yake karantawa: inni silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum wa waliyun liman walakum wa aduwwun liman adakum. Kana faɗawa a gaban imami masumi a kusa ko daga nesa cewa kai silmun liman salamakum, za ka zauna lafiya da duk wanda ya zauna lafiya da Ahlul Bait. Wa harbun liman harabakum, zan yi fito na fito da duk wanda ya yi fito na fito da ku. Wa waliyun liman walakum, sannan ni masoyi ne da duk wanda ya jibinta lamarinsa gare ku. Wa aduwwun liman adakum, sannan ina ƙi, ina gaba da duk wanda ya kasance yana ƙiyayya gare ku, yana gaba da ku. Waɗannan marahil ɗin guda huɗu, kowannensu suna da buƙatar mai karanta ziyarar Imam Hussein ya yi ƙoƙari ya jinjina nauyin shi akan wannan. Lokacin da ka ce inni silmun liman salamakum, ina zaman lafiya da duk wanda ya zauna lafiya da ku. Shin a waƙi'i kana zaune lafiya da duk wanda ya zauna lafiya da Ahlul Baiti, ko kana rigima da su? Wannan a gaban imami kake faɗa, wanda ba za ka yi mishi ƙarya ba. In ka yi mishi ƙarya ma, shi zuciya yake kallo, ba wannan ƙalƙalatin nisa'in da kake faɗa a harshe ba, shi zuciyar ka yake kallo. Inni silmun liman salamakum ya kamata ya dace da rayuwar mu ta waƙe. Za mu zauna lafiya da duk wanda ya zauna lafiya da Ahlul Bait. Menene zama lafiya da Ahlul Bait? Duk mutumin da ba zai ci mutuncinsu ba, duk mutumin da ba zai tozarta su ba, duk mutumin da ba zai aibata su ba, duk mutumin da ba zai so a ci mutuncinsu ba, zai goyi bayan haka ba, wannan ya zauna lafiya da Ahlul Bait. Wannan a ma'ana amma kenan. Ba lallai sai wanda yake ya jibinci me lamarinsu ba, ba lallai sai wanda yake yana da wilaya zuwa gare su ba. Ka zauna da Ahlul Bait lafiya, la darar wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Kamar yadda manzo ya zauna da kafiran amana, ba su cutar da shi, bai cutar da su ba, kuma ya kiyaye musu hukuk nasu. To duk wanda ya zauna da Ahlul Bait lafiya da irin wannan mutumin, shi bai cutar da su ba, bai kuma goyi bayan a cutar da su ba, to kai a matsayinka na mai wilaya ga Imam Hussein kana faɗa mishi cewa za ka zauna lafiya da shi. Dan ka gane cewa salamakum amma ce, ba sai wanda ke lafiya, sai ce wa waliyun liman walakum a fakara ta gaban gaba. Kuma ni ina masoyi ne ga duk wanda ya ɗumci lamarin ku, wanda ko duk yake da wilaya gare ku, to yanzu kurin ba wai zan zauna shi lafiya ba. Domin kafiri ko wanda ba aƙidan ku ɗaya ba ko makamantansu, kana iya zama lafiya da shi, ba lallai sai ka so shi ba, amma za ku zauna lafiya. Amma shi wanda yake da wilaya ga Ahlul Baiti, to shi kuma a nan so ne kake mishi, ba kurin za ka zauna shi lafiya ba ne. A wa waliyun liman walakum, zan so wanda duk ya jibinci lamarin ku. Duk wanda ya ce ya yarda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam shine khalifansa bayan annabi, shine majibincin lamarinsa, man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu, Ya jibinci lamarinsu ga baki ɗaya ɗora zuwa ga Ahlul Baiti. To wannan mai wilayar kana ga Imam Hussein a ziyaranka cewa kana ƙaunarsa. Shin da gaske muna ƙaunar masu wilaya? Wannan mutum kowa shine zai ba kanshi amsa. Al-insan ala nafsihi basira. Dan kada mutum ya ta yaudara kansa. Inni silmun liman salamaku, amma hatta maƙwabtanka baka zaman lafiya da su, matarka baka zaman lafiya da ita, ƴaƴanka baka zaman lafiya da su, ƴan garinku, abokan sana'arka, abokan hulɗa, abokan ma'al, duk baka zaman lafiya da su, amma kuma kana gaya imami masu mai cewa inni silmun liman salama. Kuma wa'annan afra'in da na zana ƙila dukkanin sun zauna lafiya, ba wanda yake cutar da Ahlul Baiti, ba kuma wanda yake goyon bayan a cutar da Ahlul Baiti. Kenan ka ƙaryata kanka. Soyayya kuma da kake wa waɗanda suke da wilaya ga Ahlul Baiti ya take? Da gaske kana son su ko kana bayyanar da aka san haka, amma za ka zo gaban imami ka ce wa waliyun liman walakum, bayan ga wani ya ce ashhadu anna aliyan waliyallah, amma kana kwana da shi a zuciyarka, kana ƙinsa, kana gaba da shi. Wannan ƙaryata kanka ne a gaban masumi. Kamar yadda na faɗa a farko, shi wannan masumin da kake gaban shi kake karanta wannan ziyarar, ba wannan ƙalƙalatin lisan ɗin yake kallo, zuciyarka ba bashi mutum yana iya kallonta, ita yake kallo. So kuskure ne babba ƙiyayyen me duk wani wanda yake da wilaya Ahlul Bait, mahma kana al'am. Bal tarbiyyar da Imam Hussein ya rayu a kanta, ya koyar tun daga iyaye da kakanni, ita ce kuma tarbiyyar musulunci, shine ba ma mai wilaya zuwa gare su ba. A'a, in dai mutum musulmi ne ya shaida da Allah da ranar ƙarshe, ya shaida da annabtan manzo, to baya halatta ka yi gaba da shi. Gaba da ma'anar gaba, kowa ya san me ake nufi da gaba. Ka ji hikidinsa a zuciyarka, ka ji kana fatan wata musifa ta same shi, baka fatan mishi neman mishi wani alkhairi a rayuwa. Wannan ba siffa bace ta me, ta mumini. Am ballantana mumini kas wanda yake da wilaya da Ahlul Baiti alaihi wassalam. Wa harbun liman harabakum, zan yi fito na fito da duk wanda ya fito na fito da ku. Shin da gaske kana fito na fito da duk wanda ya fito na fito da Ahlul Baiti? Shin duk wanda ya nuna wa Ahlul Baiti yatsa kana iya karya wannan ɗan yatsan nasa? Ko kurin faɗa kake yi ga wasu za su ci mutuncin Ahlul Baiti, su keta alfarman Ahlul Baiti, amma kuma kai ka zauna ka shiru. Amma za ka iya zuwa ka zo ka ce inni harbun liman harabakum. Anwa'ul harb yana nan kashi-kashi. Harb ba shine kurin a ɗauko takobi ko a ɗauko bindiga da abin nan ba a gwabza. Hanyoyin harb suna nan da yawa. Ana yaƙar Ahlul Baiti da fikira, ana yaƙar Ahlul Baiti da rubutu, ana yaƙar Ahlul Baiti da gasu nan wasa'il ilamiya da suka yawa yanzu kala-kala ko ina. Wasa'il ana amfani da su ne a cutar, a yaɗa ƙarairayi, a yaɗa ƙazafi, a yaɗa cutarwa ga Ahlul Baiti. Ba lallai sai an taɓa jiki na mutum shine cutarwa ba. Me kai akan wannan? Wani irin difa'i ka bayar? Wace irin kariya ka ba Ahlul Baiti akan waɗannan masu me fito na fito da su ɗin? Mutumin da zai iya keta alfarmar irin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, me kai akan shi? Maganganu marasa daɗi waɗanda ba za su maimaitu ba. Irin su Imam Hussein da muke zaman makokin shi a irin wannan wata ɗin, a irin wannan lokaci ɗin, shi ya suka yi? Ya mutane suke kallon shi? Wani zai iya fito ya ce in an kashe Imam Hussein sai me? Wannan fito na fito ne da Ahlul Bait. Kai da ka ce inni wa harbun liman harabakum, me kai akai? Labudda ne da kowane irin nau'i aka zo za a yaƙi Ahlul Bait, to dole ne ka ba su kariya. Da rubutu ne ka yi da rubutu, da hoto ne ka yi da hoto, da kallo ne ka yi da kallo. In ta kai za a ɗauki makami, kai ma dole ne ka ɗauki makami ka me ka kare Ahlul Bait. Insha Allah a zama na gaba za mu ji Sauran tafasil na waɗannan maganganu. Muna roƙon Allah ya karɓi ɗan kaɗan ɗin da muka gabatar, kuma ba ma gushewa muna isar da sadakar fatiha ga ruhin mai wannan waje, Shariful Ulama, wanda a majalisinsa muke, a raudarsa muke, kusa da kabarinsa muke, kusa da Abi Abdullahi Hussein. Muna roƙon tabarrakin wannan wata, tabarrakin wannan rana, Allah ya kai ladan zuwa ga makwancinsa, Allah ya kyautata namu zuwan, ya gafarta zunubanmu, ya haskaka zukatanmu, ya bar mu akan tafarki na Abi Abdullahi Hussein. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.